A kalanda.
Da 42.
Da afawa da 442.
Insha Allah.
19 a kalanda kenan. Muna cikin Suratu Fussilat, aya ta 21 za mu tashi insha Allahu. Muna fata waɗannan ayoyi da za mu duba gwargwadon hali, to Allah ya taimake mu waɗannan ayoyi su zama mafita gare mu duniya da lahira, wanda yake nan da wanda saƙo ya jewa.
Allah amsa.
To gobe idan Allah ya yarda akwai karatu da za a gabatar a nan Rijiyar Lemo, layin Dogon Bene, ko ba tambaya in ka bi layin zaka ga gurin. Muna sa ran baƙi a Sheikh Mala Alasan Lamido da Sheikh Mala Yusufa na Dabo, muna sa ran halarta su idan Allah ya yarda. A gidan Alhaji Ishaq layin Dogon Bene, da ka bi layin Dogon Bene kar ka tambayi kowa man Allah da za ka ga gurin. Hannunka na hagu, hannun ƙazanta insha Allah. Aya ta 21, Allah yana ba ɗan adam wani sirrin da bai san shi ba ba dan ƙur'ani ya faɗa ba. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina kenan.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
To lokacin da ake tuhumar al'umma a lahira, mutane suna mamakin cewa yaya za a yi fatinsu su yi musu shaida. Wa ƙalu za su ce lijuludihim da fatin nasu lima shahidtum alaina, dan me za ku yi mana shaida in azabace mu da ku ne duka. Ƙalu za su ce an ɗaƙana Allahu lazi an ɗaƙa kulla shay'in. Allah ne ya sa mu furta magana dan shi ne mai sa kowane abu ya furta magana. Idan Allah ya ga dama sai ya sa ƙarafa su riƙa surutu, ta zauna. Amma kai akuya gidanka in ta kuka baka san me ta ce ba saboda wadatar jahilci. Kuma da haka ne Allah zai faɗa ka Musa kaga kafa Allah sanin ya kamata. Za su ce wa huwa khalaqakum, Allah shine ya halicce ku awwala marra a karan farko, wa ilayhi turja'una, wajen Allah za a tattara a koma. Amma inda matsala take, ɗan adam gani yake idan ya ɓoye shi kaɗai ya yi aikin ta'annati, gani yake tunda ‘yan uwansa mutane ba su gani ba, to Allah ma bai gani ba. Wannan matsala akwai ta. Ka san wata ɓannar mutum sai dare ya yi ma ya bar inda aka san shi ya je inda ba a san shi ba, yi zato yake a gurin ba Allah.
Canza shiga ba.
A canza shiga, a canza kama, ba ma yanzu irin lokacin sa takunkumin nan, wani ma sai ya rawani ya fita kuma ba buzu ba ne. Ka je gidan ɓanna ka riƙa cewa hada buzaye a wurin, to hattara da kila ma wani makwabcinka ne. Wa ma kunta tastatiruna an yashhada alaikum.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم.
Na'am.
ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
To mafitakka guda ɗaya ce in za ka gurin ɓanna, ka yi ƙoƙari ka aje idonka da kunnanka da fatar jikinka.
Subhan.
A ai kimiyya ce ke ci gaba, ta iya yiwa nan gaba hakan ya faru. Wannan shine mafita gare ka, kuma mun baka shawara ka gwada. Akwai masu basira fa ma naziri, ka gwada ha gani. Ai gwaji da gwaji jirgin sama ya tashi ko, to kai ma gwada ko za ka yi haka. In dai kana so ka yi ɓanna ka sha lalai Allah bai ma azaba ba, to in za ka ɓannar ka aje waɗannan abubuwa. Wa ma kuntum tastasiruna an ya shahada alaikum, ba ku da bayanan sirri, ba ku kasance kuna da bayanan sirri cewa an yi shahada alaikum sam'ukum, ashe jin da muke na magana zai ba da shaida. Abin da ka ji wanda Allah ya yarda a ji ne ko wanda Allah bai so a ji. Ka san wani gaba ɗaya rayuwarsa shi kuma abin da yake so ya ji shine a gabansa, ba abin da Allah yake so ya ji ba. To wannan kunnan zai ba da shaida. Ka ji ƙazafi, ka san ƙazafi ne, ka ji sharri, ka san sharri ne, ka ɗauka ka yadda. To akwai ran da in bakin ya yi munafici kunnan sai Allah ya sa shi yi magana. Wala absarukum, kuma ba ku da bayanan sirri cewa idanun da kuke kallon haram ɗin da Allah ya hana za su ba da shaida. Eh, ni dai Allah ya sani ban gani ba, so ɗaya dai na ɗan ƙyarta idan zai ba da labari. Baki da ma saba ƙarya da munafici.
An kama shi dumu-dumu ma sai ya yi ƙaryar da ya ƙwaci kansa. Allah ya ce to nan ba bakin zai magana ba. Wala juludukum, ba ku da bayanan sirri cewa fatar jikinka inda ka je ka aje ta ka kwanta za ta ba da shaida gaban Allah. Shi yasa ka kiyayi wa wani sharri. Abinda ka tsinta a titi ba ka da tabbas, ka kiyayi buɗe baki ka faɗa, ka kiyayi buɗe kunne ka saurara, ka kiyayi gwala ido ka gani. Wallahi tallahi Allah zai ba da wannan abubuwan za su ba da shaida gaban Allah. Walakin zanantum, sai dai matsala kuna da jahilci. Ku mutane kun yi tsammanin annallaha la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna, bai san mafi yawancin abin da kuke aikata ba. Ka bi dare ka bar unguwar, shin unguwar da ka je ba Allah? Cikin ɗakin da ka je ba Allah? Wala menene?
ما يكون
Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala mai kamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akasar illa huwa ma'ahum.
أينما كانوا.
To shikenan zancen ma aina ma kanu, shige cikin ƙasa ka yi, hau ta sama ta ɗaya, ba wai ka je Amerika ka yi ba, ko ina ma shiga ka yi, wallahu ma'aka. Wato abin muna kallonsa mai sauƙi ne, harka addini shikenan, mun zo mun yi sallah, azumi ya tsaya, mun yi musu, shikenan an zo an yi buɗe baki, an yi sallah ƙarama, an yi babba, gani muke mun gama addinin. Wannan haɗaran yanzu nan za su kai ka su baro. Baki da kunne ya fi duk wani abu da ɗan adam zai ƙera na waya da rediyo haɗari. Sai mutum ya zauna yana ƙirƙira mutum sharri da ƙazafi, yana ƙaryata aya, Allah ya ce ba mu yarda da larabci ba, kuma ƙarya bakin ya faɗa, kuma ya ce ba mu yarda da rediyo ba. Wannan labarin ba aya ba ce ta ce wa kazalika anzalna hukuman Arabiya? Wannan ai hau ne ma ka ce baka yarda da larabci ba a musulunci, hau iya ƙarshen hau kenan. Amma ka yadda kai gulma, ka yadda kai hasada, ka yadda kai ƙazafi, ka yadda kai sharri, bakin ba matsala ba ne, matsala ka waya da rediyo. To baki ya fi komai sharri a rayuwar ɗan adam. Bakin nan da kake gani, ba wani rediyo da za a yi wanda ya kai bala'in baki. Ita ke faɗa.
Abin da aka faɗa.
Ba wai ma cire batira ma ka jin za ta yi magana. Ba ruwanta. Saboda haka kiyayewa da baki ya fi duk kiyayewa da kowane irin abu. Sai Allah ya ce wa zalikum zannukum.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرديكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Kun san kaɗan daga hikima Allah, in kaga ana yaƙi da kashe-kashe a duniya, sai baki ya fara miƙa tashi gudunmawa, sai kunne ya fara miƙa tashi. Waye mai kuɗi? Eh, Alhaji wane ne mai kuɗi. Eh, bakin ya faɗa, kunnen ya karɓa, ya ji ko a ina yake, idan ya je ya gano inda yake. Sanda za a faɗa mai a mai ta'addancin da idan za a ga gurin. Waɗannan abubuwan haɗari ne a cikin rayuwar ɗan adam. Maimakon mutane a ba su ma su kama ƙur'anin su karanta su san Allah, labarin ba haka yake ba, sai a yi wani wajen. Yanzu irin karatun da ake yawo da shi kwanan nan, jama'a, saboda Allah, ana ƙoƙarin katse ta'addanci, a nuna wa mutane Allah da manzansa nuni na gaskiya, amma wani karatu ake yawo da shi, mala yana cewa hukuncin wanda ya zagi kabewa a kashe shi. Hajiya kabewa ashe tana da mutunci da matsayi gurin Allah. Wanda ya zagi kabewa a kashe shi. Ina nan ma ban turo ma karatun ba ko? Ban 1000 turo maka, ina nan da shi a waya. Wai dalili, annabi yana son kabewa, duk wanda ya kuskure ya zage ta a kashe shi. To ni karatu na a nan shine guda ɗaya. Annabi bai san ƙur'ani? Bai san ƙur'ani? Wawaye suke ce da ƙur'ani Kala Kato, ba a kashe su ba. Ja'ira kabewa, ashe ita ma mu ba mu san. Ai ba zagi ba ne ja'ira, ai jinjina ne mata ni ai. Kar ku ɗora mu hukuncin kisa. Ayo, ai ni ya fi ni ƙarfin imani, ni ba zan. Annabi na son kabewa, wai wanda ya zage ta a kashe shi. Amma wanda ya ce da Qur'ani Kala Kata a bashi, wannan ba rashin hankali ba, wannan ilimi ne, wannan addini ne, wannan musulunci ne.
Banda tunzara jama'a a mai da su 'yan ta'adda. To kar ku yi mamaki wata ran wani in ya zagi kabewa wallahi an yanka shi.
Za su kashe.
Ba dai an ce annabin, ba dai an ce wani ba ɗansa ya kashe akan ya zagi kabewai. Haka aka ce ko? To wanda ya kashe ɗansa kan ya aka ce mai dalili, ya ce annabi na son kabewa. Karatun ba akwai daɗin ji. Duk fa abin da bai hude, kar ku yi mamaki wasu ƙungiyar da ba su san littafin Allah ba an ɗora su akan keken bera su taso su ce to duk wanda muka ƙara ganin ma yanka kabewa he mun yanka shi.
Bera. Ba ma zagi ba.
Kaɗan daga aikin mutane. Saboda haka jama'a ku tsaya ku karanta Alƙur'ani. Duk ƙin ƙur'ani shi ke kawo wannan fatoyin da ake mai da mutane 'yan ta'adda. To yanzu dan Allah dan annabi, an zagi ƙur'ani ba a yanka mutane ba, to ni tambayta, annabi shi bai san ƙur'anin ne?
To wanne ne fi daraja?
To ba wai ƙur'anin ba, ba a zagi annabin ba? Mutum nawa yanka da aka zage shi? Shi kansa annabin maguza ba su zage shi ba. Kai ma yanzu ba zagin annabin da ƙur'anin da annabin ya zo da shi ba, kafin a je kan kabewa ya zama gawa farko ne kai din. Wannan ba addini ba ne wannan ai. Da ruwan shi da ita mana yana shan taushe ai. Saboda haka duk irin wannan soki burutsin ƙur'ani yake so mutane su kauce su kama layin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Ya za ka zo kana ce da duniya wanda ya zagi kabewa a kashe shi saboda annabi na son kabewa? Wannan ba ta'addanci ba?
Mugun ta.
Yo ba gara ma wanda ya koma dajin ba, shi kuɗi yake karɓa, kabewa banza ka zo kashe mutum dan ya zagi kabewa. Allah dai ba da haƙuri kan hukuncin kisan ya hau kaina fa in yazbiru ko? To Allah ya ce in sun yi haƙuri ko dai in ɗin sharɗiya ko su yi haƙuri ko kar su yi haƙuri fa naru masa wallahum, wuta ce dai dan za a zauna. To yanzu da muke zama rashin cikin rashin tsaro da rashin kuɗi.
Tsallaken wa zalikum zannukum.
Wa zalikun zannukum allazi ko zan koma kanta da rashin kuɗi da Allah ya aje mu haka, akwai ɗan da ya isa ya ce shi ya fita ƙarfi da yaji, sai kuma a jahannama Allah ya aje kaka ce zaka fito. Ya ce zalikum wancan bayanan zannukum zatanku ne allazi zanantu irin wanda kuka saba yi na banza bi rabbikum ga mahalicinku, ardakum shi ya kai ku ya baro wannan zaton.
Ƙwarai kuwa.
Fa asbahatum kun waye gari daga cikin masu asara. Kana sallah kana zagin Qur'ani, kana azumi kana zagin Qur'ani, an ce maka Qur'ani ba a gane addini ka yadda. Yau an ce in ka zagi kabewa a yanka ka, ka zagi Qur'ani kuma a bakka. Shi yasa Allah ya ce fa in yasbiru ko za ku yi haƙuri ko ka ku yi haƙuri fa naru masa wallahum, ko su yi haƙuri ko ka su yi, nan dai za a zauna, wuta ita ce mazauni. Wa in yasta'tibu da za su nemi tuba fa ma hum minal mu'tabina, ba sa cikin wanda za a karɓi tuban, domin an kulle ƙofar tuba tun ranar da Allah ya ce innamat tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idza haraba ahaduhum maut qala inni tubtu la ce walal ladzina yamutuna hum kuffar.
Wala sai
Wala sat tawbatu kai ta gaba ce innamat tawbatu ta farko. Shi yasa Allah ya ce wa qayyamna lahum qurana'a.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Na'am.
وحق عليهم القول بأمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا كاسرين.
Wa qayyamna lahum qurana'a, shi yasa muka makala musu, muka jona musu abokanan haɗi, fa zayyanu lahum ma baina aidihim.
Na'am.
Suke kawara musu abin da ya wuce. In kayi ma akwai istighfarin da zaka yi cikin minti ɗaya an yafe maka laifin shekara 70. Fa zayyanu lahum ma baina aidihim wa ma kalfahum, da abin da zai biyo baya in ma kayi azumin shi ta Shawwal baka da laifin baɗi baka da na bara. Wa ma kalfahum. To dan Allah wannan free of charge na shekara 2 baya fa duk shegantakar da dogaye da gajeru suka yi da su ma'ishoshi duka babu, gaba ma kuma su yi na shekara guda. Wallahi kana yin magana kuma ka ce a'a, za ce wallahi baka sa annabi, saboda shi dama so yake a bashi lasis na ɓanna ɗin. Sai Allah ya ce a'a, ku yi hattara dai. Wa haƙƙa alaihimul ƙaulu, zancen Allah ya hau kansu, za su shiga fi umamin cikin wata al'umma wadda qad kalar min qablihim, sun daɗe da mutuwa kafin su, amma fa mutuwa ba irin wadda ake so ba. Min aljinn wal insi, na ɓangaren aljanu da mutane sun daɗe da mutuwa. Ka san wani wata ruwa ya ce aljani bai mutuwa.
Qad kalam min qablihim. Ah, min qablihim kenan an sun taba mutuwa. Kuma su ne. Su aka fara halitta, su suka fara mutuwa. Min aljinn wal ins innahum kanu kasirina, su ma sun zamanto masu asara.
Lalle.
An rushe maka laifin bara, an rushe maka na gaba, wallahi an je baka cikin asara, ba gaskiya ba ne.
Lalle.
Ba abin da ke rushe laifi sai in an tuba kuma an daina.
Lalle.
Duk da hadisi ya ce la israra man istaghfara wa in ada fil yawmi 70 marra. Sayyidina Abubakar ne mai kawo hadisin. An ce babu kyaliya ga wanda ke neman yafiya ko da zai maimaita wannan laifin so 70 a yini. Yanzu wannan ba ɗan ta'adda ƙofa ba. In ya kashe mutum ya gama ya ce Allah na tuba, ya ƙara nemo gajere ce shi ma dama da dogo fara, ya ƙara nemo wani, da Allah 70 wasa ce. Wai in dai za ka yi ka ce ka tuba a yini dai kar ka wuce 70. A ba jama'a dan Allah. A sai dai baka samu ƙofar sata kuɗin ba. Yo in banza ta faɗi ba sata so 80 ma ba kai ba. Ka ɗebo ka dawo ka tuba ka koma. Yi in ma ba kwa laifin laulam tuznibu la zahaba Allahu bikum wa la ja'a bi qaumin yuznibuna wa yastaghfiru Allah fa yaghfiru lahum. Inda ma ba kwa laifin shafe ku zai Allah daga doron ƙasa. Kila ma shi yasa aka fara shafe mu yanzu.
Shi masu laifin yake so ke.
Masu laifin yake so su riƙa yi su ce Allah mun yi kuma mun tuba, ya ce to ku koma ku ƙara yi. Haka fa ake karatun. Ka karanta aya ce ba na hau ba balaga, shi kuma ga hauka ga shirme. To Allah ya ba da haƙuri, ana yi ne dan a gane, Allah huci zuciya, ba dan a tozarta ka ba ne wallahi. Ana gaya maka haɗari da bambancin da ke tsakanin littafin Allah da abin da Yahuda suka ɗora mutane ne kawai. Ƙarshe ma ce ake Ƙur'ani ne Yahudin. Sai Allah ya ce wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن ولغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
To wannan doka musulmi sun karɓe wa maguzawa. Wannan shine babban matsalar da muke ciki a duniya. Wa qala allazina kafaru, maguzawa suka ce daga yau idan Annabi Muhammadu na karatun Ƙur'ani, la tasma'u li hazal Qur'ani, kar ku ƙara sauraron wannan Ƙur'anin. Asali ma walgau fihi, haka ne? Ku riƙa hayaniya wajen karatun Ƙur'ani. To a Najeriya ba hayaniya ba, an yi jifa da dutse ma gurin karatun Ƙur'ani, ba an yi ihu wajen karatun Ƙur'ani, yau kuma ana jifa mu da bullet. Shi fa yi wa Ƙur'ani wulaƙanci zubin adashi ne, ina tabbatar maka. Wani zai ɗauka farko, wani ta ƙarshe, wallahi ka tsufa bala'in ya zo ka ɗauka. Wallahi yi wa Ƙur'ani wulaƙanci zubin adashi ne. Kar ka ɗauka lokacin da mace wa Ƙur'ani wulaƙanci lokacin Allah zai kama shi, ko lokacin da muka yi. Yanzu wannan duk abin da ake mana kamo ne, da Allah zai buɗe maka dalilin da ya sa ya kama mu, da ka sha mamaki. Malamai ba su hana mutane sauraron Ƙur'ani ba a ƙasar nan, da suka, da sunan banza, da ƙarya, kai har ma ce ake jinin mutane kake sha. Kuma a cikin Bukari ne hadisin shan jini yake, saboda mugun sharri. Amma a ce kai ne, me yasa ake faɗin haka? Kada fa mutane su ga mutuncin Ƙur'ani ne, kuma har yanzu ba sa Ƙur'ani ganin mutuncin da yawa daga cikin mutane. Saboda an ce la tasma'u, waye dokar kada a saurari Ƙur'ani? Maguzawa ne. Sai Allah, to bari ku ji adashin. Ku yi ta cewa ka a saurari Ƙur'ani, amma ku shirya akwai ranar ɗaukar adashi. Falanuziqanna allazina kafaru. Za mu ɗanɗana waɗanda suka kafirce wa Allah suka ce ka a saurari Ƙur'ani da azaban shadidan, azaba mai tsanani. Me yasa za mu sa azaban? Wala najziyannahum, za mu yi sakamako akan aswa allazi kanu ya amaluna, akan mafi muni. Aswa ismu tauri tafdil ko? To tunda ismu tafdil ne a duniya ba abin da Allah ya tsana ya ce, wa ya ce a saurari Ƙur'ani? Ta fastami'u. To sai Malam Awal ya koma gefe ya ce la tasma'u, kar ku saurara. Anya wannan ba matsala mai girma a ciki?
Allah ne ya saukar wa annabi ya ce fastami'u, ku saurara, cewa he za ka yadda za ka saurara ko ba za ka yadda ba saurari. In dai ƙur'anin ne kuma kowa yake karanta shi, sai gajeru da dogaye suka dawo suka ce la tasma'u, kak ku saurara. Shine aswa'a. Saboda duk mai ƙarya baya buƙatar mai gaskiya kusa da shi. Shi yasa duk in an tashi daga karatun nan, ko tsalle ake a Hausa mata ɗaya a dawo saboda iya rawa, ka je ka kalla. In kaga daidai ce, kaga ta daidai da aya, ɗauki. Yau ya za mu hana ka zuwa wajen wani jin karatu? Idan ka je ya faɗi gaskiya baka ɗauka ba, ai mun cuce ka. Mun tabbata dai rashin mutuncinsa, in dai musulunci zai magana, wata ran ya faɗi gaskiya. In ya faɗi shirman ka ban masa. To mu ma da ana yin haka, a zo idan mun faɗi shirman a ban mana, amma a saurara. Kaga da an mai da biki na adalci. To shi yasa bala'in hana sauraron Qur'ani bala'i na nan tafa, mun zuba a dashi kuma za a ɗauka insha Allah. Dai muna fata kada a ɗauka da kai, ka dage. Gara ka bar shi sadaka, wani ya haɗa ya ɗauka biyu. Shine aswa allazi kanu ya'malu, mafi munin abin da suke aikatawa a duniya, abin da Allah ya kira mafi muni. Allah ya ce a saurari Qur'ani, ka ce ka a saurara, ku daina sauraron su. Dokar kuma tana nan tana aiki, amma fa adashin za a ɗauka. Saboda Allah ya ce menene zalika?
ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Zalika jaza'u a'da'illahi. Waye ke cewa ka a saurari Qur'ani, masoyin Allah ko makiyin Allah? Shi yasa to zalika jaza'u. Kalli makaratun a hankali. Wancan sakamako ne na a'da'illahi nar, sakamakon wuta ne na wannan makiya Allah din. Yanzu da Allah, idan Allah ya ce babanka yana da 'ya'ya da yawa, ya haife ku ku uku ko ku huɗu, to sai ɗaya tsalle duk inda ya tsugunna ya ce to in baba ya magana ka ku ƙara sauraron shi. Dan Allah, to ina da Allah, ina da Allah ya ce a saurari Ƙur'ani, ka zo wai kana ƙofar baki da rawani da alkyabba uku a jikinka ka ce ka a saurara. Zafi kan zafi, ga wani zafin Najeriya ka kana cikin wani kuma. Zalika jaza'u a'da'illahi nar, sai ce lahum fiha darul kuldi, suna nan ciki babu fitowa. Duk mai hana sauraron Qur'ani, Allah ce in dai ya fada wuta, to ba wanda zai je neman alfarma wurin Allah, Allah ya fito da shi. Zalika menene? Darul kuld jaza'an bima kanu, sakamako ne na abin da suka kasance ya jahaduna, suna ja in ja da shi, bi ayatina, na ayoyinmu. Ai jayayya da ayoyin Allah shi ke kawo wannan magana ai. Wa qala allazina kafaru, akwai ran da maguzawa za su ce rabbana, ubangijin mu, arinal lazaini, ka nuna mana waɗannan mutane ɓangarori guda biyu, aballana, wanda suka ɓadda mu, na ɓangaren minal jinni wal insi, ɓangaren mutane da aljanu, dama su ne 'yan ta'addan Allah. Ka san yanzu mutane ne ke cewa ka a saurari ƙur'anin. To akwai ran da za kai da aka ce kakka saurara, za ka nemi Allah nuna mun malamin yau in ci kaza kazansa. Kuma haka aya ta ce alwallana min aljinn wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina. Allah dittidin walicin shi nuna mun shi in tattaka shi da kafa. Yawan kaga mutum ya zo yana taka tsoho a kafa da kafa dan shekara 20, to ka tsaya kafin ka ce yaron na yaron banza ne, tsaya ka tambayi yaron mai wannan tsohon yema. Shi ne adalci. Ƙarshen ta kaji abin da tsohon ya gara wannan yaron.
Gara mai taka shi.
To ran da ka ji ana nema, almajiran dogo na neman shi su tattaka shi duk tsayinsa, ta ɓaci. Ta dogo, wai da na ce dogo, dogo nawa ne a unguwarku? A'a. Ni kaina dogo ne akan wani. A'a. Kila da kaina nake. Naj'alhuma ta taqadamina liyakuna min al-asfalina, su zama su suka fi kowa kaskanci. Kuma wallahi akwai ranar malamai bala'insa a gurin Allah ya fi na duk wani ɗan adam. Duk fa abin da yake hana su su ga gaskiyar su faɗa, ‘yan unguwan nan ta sadaka.
In ka ga dama ka ba mu, in baka ba mu ba ka ban mu mai tara mu, Allah ya san da mu, dan da ya ba mu sai mu ci mu ciko. Ba shikenan ba. Kuma ya maka wa'azin, dan ina jin yunwa wallahi ne na fi ma wa'azi mai zafi. Gara ma ka bani koshi wallahi zan daga ma kafa wani gurin. A to tunanin mai yunwa da ƙosashe ɗaya ne. Ran da duk juma'a ta zo ina jin yunwa, kana jin zan ma wa'azi mai sauƙi ko kai ke jan bakin aran ma mu je innal ladzina qalu rabbuna Allah ko
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Na'am. Nahanu.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
To kun ga wannan bayanan da nake ba sai ku sha mamaki in ka koma littattafai. Tunda akwai annabin da aka ce ya cika zafin wa'azi, sai masu kuɗi suka kira suka ce me kake so, in kuɗi kake so ga dala ƙasa. Da ya je shara ya ce a bashi kuɗin nan ya fasa annabcin. Annabi ne balle ni, balle mu inusawa Alaji. Yo rubutun nan me ba za ka gani ba. Ai hedan baka leƙa ba wallahi, ko kuma idan ka wallahi ya ƙare baka leƙo wani littafin ba. Duk abin da baka zato sai ka gan shi na cin mutunci ga annaba. Ka ji ashe akwai masu cin hanci ma annabawan su karɓi kuɗi su ce da Allah mun fasa.
Akwai ‘yan kwarashi.
Eh? To, ka ji ma Aisha ma musamman wani da ya karanta wanda ya yarda da shi. Innal ladzina qalu rabbuna Allah. Lalle waɗanda suka ce Allah shine mai ba mu tarbiyya mun yarda ya ilmantar da mu, sun mastaqamu, sannan suka yi tirjiya akan Allah ɗin duk yadda duniya za ta zarge su ko ta zage shi ne istiqama. Kai tirjiya, wani fa yayi tirjiya akan ɓanna a kama shi ya fursin ya dawo ya koma.
Wani ma har addu'a yake Allah ya ɗaure.
Wani har shi yasa mataimakin kwamishinan 'yan sanda na Kano kwanaki da muka wani taro da shi ya yi mana wa'azin da ko ce ni ya mun wa'azin da haɗa mutu ba zan manta ba. An mai wata tambaya akan harkokin tsaro da lalacewar wasu daga cikin jami'an tsaro, ya ce to kar ku manta. Annabi Nuhu duk imaninsa da yawan wa'azinsa gidansa an samu lalatacce balle cikin 'yan sanda. Ya ce kuma dukan shi ake, tunda iya iliminsa kenan, ya ce dukan shi ake a bar shi a kwance a titi, ku fahimta iya iliminsa kenan, yawa kuna ganewa. Ya ce a mai duka a bar Nuhu a kwance a titi, amma gobe sai sanyin asuba ta yi ya tashi ya farfaɗo gobe zai kama wa'azin. Sai na ce lallai yan laɓan irin ku ake so. To ga yini ban kame shigantaka ka gani kuma babba ne. Don haka istiqama yanzu dan Allah mai ɓanna daina ɓanna. Yanzu muka yi maganar masu dokar ka a saurari Ƙur'ani sun daina. Kai kuma da ka bi dokar fastami'u lahu, waye baka dokar? Su kuma waye ba su dokar ka a saurara? Innal ladzina kafaru. To yanzu dan Allah in dai ba da gaske ba kai ma baka yarda da Allah ba, ka rasa istiqama. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su bayyana a gare su, Allah ta kafu, kar ku ji tsoro, wala ta hazanu, kar ku yi bakin ciki, wa abshiru, ku yi farin ciki bil jannati da samun aljanna. Wannan aya ita ke nuna lallai in dai aka zo tafiya ta kyau akwai yiwuwar wannan albishir din a zo a yi maka shi. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku yi farin ciki da aljannar da ake muku alƙawari, wahalar duniya ta ƙare. Nahanu awliya'ukum, za su ce to mu ne waliyanku na gaske fil hayati duniya, tun lokacin a rayuwar duniya, wa bil akhirah, yau ma ƙarshe mu din ne. Za ka ba su cin hanci ne su canza su ce to dama wannan takardar ta shiga aljanna ta gajere ce, kuskure aka yi aka ba dogo. Ai ba zai ba, in an baka an baka, ba wanda zai je ba da cin hanci a ƙwace. Walakum fiha, za a ci gaba da albishir, kuna da ma tashtahi anfusukum, abin da ranku yake so a duniya. Yanzu nawa ne abin da ranka yake so a Najeriya ga gare ka? Wallahi wani kanya ma yake so ko siki ɗin ɗanyen dabino na, amma ba zai iya sayan shi ba. Kar ma ka kira mai inabi ko tufa, dama wannan bai kila haka zai mutu ma bai taba saye ba. Ka gani a hoto dai ka bari. To kana ji fa gora ma Aisha wata ran an saya wai dai ce balla mun gora wannan ma aikin banza ban san ma amfanin shi ba. Wata ya sai gora 20 ma tana balla shi ma Aisha ba mutuncin 20 din sayan, sai dai a balla mai. To jama'a ba gora ba ma wani ya tsotsi sigari ta zo ƙarshe bai ce ban yan guntuwan nan.
To ba guntuwar ₦5 aljihun kuma ya ƙi Allah. Ka san ba za ka ce malam ba 'yan gutu, ya ce mati ba ni 'yan gutuwan nan. A sigari a hannun malam kuma Alhaji. Wal kun fiha ma tad'una. Duk abin da kuke da buri Allah ce ku je aljanna, ka yi tunanin wani abu ka gani in za ka rasa shi. A duniya ko nawa ka rasa, ya ce nuzulan min gafurur rahim.
نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
To ga wani sirri a ayan nan ta ƙarshe. Ya ce nuzulan, wannan shine masauki na gaske, min gafurin, ba minal mala'ika ɗin ba. Aikin mala'ika kawai ma albishir ɗin ba shi ya gina aljanna ba. Daga Allah mai yafa laifuka, rahimin ko mai jin kanku. Wa man ahsanu qawlan, duk duniya babu wanda yafi kowa iya magana ta hankali mai kyau mimman fiye da wanda da a'ilallahi au da a'ila shaiki. Ka ji karatun da ba a so fa. Da na ce wa man ahsanu qawlan mimman da a'ila shaiki, to amma a zahiri haka ake faɗa. A zahiri haka ake faɗa. A aikace haka yake. Ka ce da mutane su bi Allah, su zage ka ko su yabe ka, ka ɗauka da yabo da zagi duk ɗaya ne. In an je lahira wa zai ma hisabi? To. Wa amila salihan, kuma bayan ya yi kira zuwa ga Allah, kada ya je kwanta ya ce mu mun gama, ka gama lalacewa. Kai ta duba Ƙur'ani ka ga mai Allah ce kai sallah, azumi, zakka, ihsani. Wa qala innani minal muslimina, kai ya ce yana cikin wata ƴan ƙungiya kuma. Ka ce kawai kai waye, ni musulmi ne. Ka saba lokacin aikin hajji ba haka aka yi fa, ka je sikirinin ce kai waye, ce a ni musulmi ne. A'a, ayan san musulmi, kowa musulmi ne, amma musulmi ɗanwa. To ko dai kai wa Allah ƙarya ka fasa ka je maka, ko ka tsaya kan gaskiya su hana ka zuwa maka. Da ka ka ce kai musulmi ne kawai, nan a nan rumfar wani ya zo ya ga mai ce to shi fa je an yi sikirinin, an yi artabu da shi, ya ce shi musulmi ne kawai, an ƙi yadda. Sai ya faɗi wani abu a rubuta. Wallahi. Na ce to kaga ayan nan dai, ko kai wa Allah tawaye kai musu biyayya, ko kai musu tawaye. Kuma haka ya tsaya ya ce wallahi shi musulmi ne, in ba za ku yi ba ku yi, kuma ya je maka. Haka kawai. To ba ma a layin addini ba, ku duba a sansan ɗin da ake so a yi na lissafin jama'a, wai yanzu abin da aka rubuta kenan. A arewa ɗariƙa da sunna, in za a lissafa ka, kai ɗan sunna ne ko ɗan ɗariƙa? To da Allah wai shekara nawa ana lissafa ni, miliyan nawa aka kawo aka ban, kar Allah ya samu a lissafa ni mana. In dai sai na ƙaryata aya ka lissafa ni, lissafin baya mai kaban. In saki layin akan za ka lissafa ni. Yau a haida yan sansan ɗin kawai kuɗi ƙasa ake a zuwa ce to ga miliyan 1 yaya, in ce ina na a musulmi, sai na dafe ta wallahi mai ta rigima kuma. Haka kawai, wai sai an sa ka ka zaɓi ƙungiya. Wala tastawil hasana, kun ji sirrin da Allah ya ba mu. Ya ce aiki mai kyau ba zai taɓa daidaito wala sayyi'a da mummuna ba. Sai ce idfa'a, yi ƙoƙari ka murƙushe ka ture mummunan billati hiya ahsan, da wannan mafi kyawun. Ka sa abin da zai biyo baya? Sai aya ta ce fa'izal lazi bainaka wa bainahu adawa. A lokacin da aka ce tsakaninka da tsakanin wani shaidani akwai ƙiyayya, kuma ka tsaya kan tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, kana ta ƙoƙarin gyara jiya yau tafi jiya kyau. Allah ya ce sannan a hankali duk bala'in ƙiyayya saka annahu waliyun hamim, zai dawo kamar wani cikakken masoyi hamimin amini. Wato gyara mummunan da kai na baya yana haifar da maƙiyi ko miƙin Allah sai dawo masoyi. Shi ne sirrin da ke cikin ayi. Ko musamman ma Alhaji a ce Allah ya aje maka 'yan miliyoyi, ka samu wani jakin biba da kun ja ce 'yan ƙala ƙata na wa'azi, ka kira ka ce in dubu 10 nan ka je da Allah ka ce fa ni.
Ba zato ba tsammani bayan kwana 4 ka ƙara miƙa mai gani. Ka mutanen nan wallahi sharri ake musu, bayan Kala Kato ba. Wallahi sharri ake musu. Saboda ni na san halinsu ciki da bai, kuma haka ne fa, ya fa sani. Ya riƙe 20,000 to. Ya riƙe 20,000. Wai duk ƙaryar da ake baya, kar ka ba mutum abinci ya ci, kar ka zuba ruwa ya sha a gurin, ba shi 1,000. Dala ba shi 1,000 zai ƙi karɓa. To idan tsafi ake a ruwan shan nan, dan me ba za a tsafi a 1,000 ba? To ka yanzu abinci ma an dafa kila ya an ci. Dama wawanci ne da jahilci kawai. Shi ne kawai labarin. Kar ka kalli mutane, kalli me Allah yake direction ɗinka ka zauna lafiya kawai. Idan ka gyara mummunan da kai jiya yau ka gyara, wani ka gyara ko kanka? Kanka ka gyarawa. Idan ma baka gyara ɗin ba, ka san dai bala'in Allah ba barin ka zai ba. Sai ce amma wannan ɗabi'ar wa ma yulqaha.
وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Duk fa wannan kalmar ta banza jama'a, wadda wawa yake faɗa, wallahi tallahi ita ke hana mutane yadda da Ƙur'ani, ba wai ba su san Ƙur'anin gaskiya ba ne. Suna mantawa shi manzon mai gaba ɗaya a mahaukaci yake a gari. To sai kuma me dan ka faɗi wannan kalmar? In ka faɗi wannan kalmar shikenan, sai Allah ya ce ƙasa buɗe ta haɗiye su. Kuma rashin sanin tarihin annabi a Ƙur'ani duk shi ya kawo ma har mutum ke tsoron wannan zancen banzan. Wa ma ilaqaha, ba mai katari da wannan ɗabi'ar ta ya tunkuɗe mummuna da kyakkyawa illal ladzina sabaru, sai masu haƙuri.
Gaskiya.
Wa ma yulaqaha, kuma ba mai cin karo da wannan illa zu hazzin, sai wanda ya sa'a, sa'ar ma azimin mai girma.
Lalle.
Wa in ma zagannaka mina shaytani nazgun, idan wani mai ziga, mai ingiza, mai kan turuwa ya ingiza ka daga cikin shaidanu, to fasta izbillah, dawo ka nemi tsarin Allah. Yanzu kai wani da mutuncin ka zaka riƙa zuwa wannan gurin? Sati 2 kenan ina ganin ka, dama wancan satin ban ma magana ba sai da na ce sai na ƙara ganin ka. To ka jira ka shaidanin, dawo fasta izbillah, ka nemi tsari da mugu da Allah zai raba ka. Innahu huwa samiul alim. Allah na nan na ji kuma alimun, masanin kowa da kowa ne. Yana daga cikin ayoyin Allah wanda suka gari duniya.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Na'am.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
To awa 12 ake yi a kasuwa, na ga dai 9 ta yi, amma haƙuri mu gama shafin mu kwana kan izu, saura ya rage mana sauka izu 12 daidai.
Insha Allah.
Awa 12 kake a kasuwa, mun zo kan izu 12 daidai, ya haƙuri a ƙara minti 15. Yawwa. Kaza har kafa in ba kuɗi ake karɓa ba, wani duk ina ce yana cakar ta kulle gida, ba kuma gidan fa za ta kulle ba, a'a. Kada dai wata aya ta zo kuma ka ƙara jin laifinka, to yi haƙuri. Wa min ayatihi, yana daga cikin abubuwan mamaki na Allah, al-lailu wan nahar, wannan daren da muke ciki da kuma gari kullun da yake waye waye zama haske.
Lalle.
Amma fa duk darajar dare da kimarsa ba fa a tsoron dare ko a bauta mai. Shi yasa ya ce wa shamsu da rana wal qamaru da wata suna daga cikin manyan ayoyin Allah. Duk girman aya ba a bauta mata. Duk girman aya a doron ƙasa, ƙasan ɗan adam take, tunda cewa yayi wa laqad karramna bani. To amma in ka sa mutum ka ce wai shi kake bi, haba ka lalace. To a mutum ɗin ma akwai mala'ika, akwai annabi. Sai ce wala yamurukum an tattaki zul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri. Ka jama'a, iya wannan aya bata isa mutum ya san Allah ba. Idan har an riƙe annabi da mala'ika an ce ayamurukum bil kufri, to balle riƙe dogo, malam dogo, dan Allah dan annabi, ko Shehu dogo ko Shehu gajere, dan Allah dan annabi. Ita waccan aya kaɗai wata isa ka je kai tilawa ta kai nazarinta. Ta ma matsala wani ba baƙin. Yanzu da ja aya na in na ce ba cikin Qur'ani take ba ma wani ya yadda. A ta zai yadda mace wannan aya ba mu taɓa jin ta ba, ko bai ji ba ɗin ba. Bai ji ba.
Wasjudu lillahi, in dai sallah ne Allah ake yi wa, in dai sujjada ne ta ibada Allah ake yi wa. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, wanda ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'buduna, in dai ibada Allah kuke wa. Amma wani kuke yi wa, to ku saki Allah ku je ku yi wa wani. Fa in istakbaru, idan kun yi girman kai, fallazina inda rabbika, akwai waɗanda suke tare da Ubangijinka, yusabbihuna, haka yake ko? Lahu bil laili, a daren nan su ne tawa Allah tasbihi. Wan nahari, goban gari ya waye su ne wa Allah tasbihi. Yace kai wahum la yas'amuna, ba sa kosa su ce Allah ya ba su aiki ya musu yawa. Ko kai ko ba kai ba, ba ka rage Allah ba. Bayan haka ya ce wa min ayati annaka taral arda.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Wa min ayati, haka yana daga cikin ayoyin Allah, taral arda, zaka ga ƙasa kashi atan ƙayau, babu danshin laima. Fa'iza, da zaran an zanna alaihal ma'a, mun zazzago mata ruwa a kanta, ihtazat, sai kaga tana motsawa, warabat, tana kumburowa. Duba masara za ta fito da tsiron ka gani. Wato a cikin tsiro banda ɗan adam mugu ne bai san Allah ba. Yanzu da Allah tona ƙasa muke mu zuba ko a bayan ƙasa muke barinsa? Tona muke mu zuba. To kalli wata ƙudura ka take shin tsiron idan ya fito yana tafiya ƙasa, hankali gare da zai dawo sama. Kuma tsayawa kake ka shirya ƙwayar ka dawo da hancin sama, watsawa fa kake kamar da kake a watsa kana ƙare ta Ƙur'ani. Watsawa kawai kake cikin ƙasar. Idan ka watsa cikin ƙasar dan Allah tsiron ya taɓa in ƙasa yake yi za mu gan shi ya fito doron ƙasa. Allah bai da iko ya ce tsiron ya ta yin ƙasa, amma jijiyar ita za ta yi ƙasa, ganyen kuma yiwu sama. Wannan ba ikon Allah ba. Kuma ta di yadda ka jefa shi fa haka zai yi tsiron, ta di yadda ka watsa shi. Amma saboda kawai bala'i da asara irin na ɗan adam, wannan kaɗai ya ishe ka ka duba da Allah tona ƙasa ka zuba tsiro. Wai mu tsaya mu duba masara mana, to masara wai ta gefen nan take tsiron ko ta sama ko ta ƙasa, saboda mu aje ta daidai tsiron ya fito. Ba ruwanka da shirya ta. Wallahi ɗan adam ba wani uzuri da Allah zai mai ranar kiyama, wallahi baka da uzuri gurin Allah. Innal ladzi ahayaha, Allah ya ce wanda ke raya ta ta fito ta sama, in ya ga dama Allah sai ya ce yayin yayi ƙasa. To kuma ina abincin da za mu ci? Kun shuka din yayi ƙasa, ko kuma ya ƙi fitowar ma duka ya riɓe. A ƙa'ida laima tana riɓar da ƙwaya, to kafin ta riɓe he tsiron ya fita. Innal ladzi ahayaha, wanda ke raya wannan tsiron, la muhyil mauta, zai raya matattun da aka shuka cikin ƙasa. Kullum sai an shuka wani a ƙasa, kuma akwai ran da zai fito. Innahu ala kulli shay'in qadir. Yace kai ba magana tsiro ake maka ba, ala kulli shay'in, komai da komai, a tashe ka ka mutu a cikin ƙasa ka lalace. Qul kunu hijaratan aw hadidan, ko dutse ka zama ko ƙarfe, Allah ce zaka dawo, muna da iko akan haka. Yace to in ma mun gaya muku kun ki, innal ladzina yulhiduna fi ayatina.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Na'am.
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
To kaji malamai kuma, innal ladzina yulhiduna fi ayatina, lallai kam waɗanda suke kauce-kauce game da ayoyinmu. To wannan aya dai a duba a gani, to ta shafe shi, ta shafi laifinsa. Sai a duba a gaya ɗan ɗawi ya ce. To labarin da ke ƙasa ba, ko dai zai rusa ƙungiya ko kuma malaminsa zai rushe. To shi ya yadda ya rusa ayat ta kowane irin tsiya. Yulhiduna fi ayatina, suna ta kauce-kauce game da ayoyinmu. To yanzu an ce wannan aya haka za a ɗauke ta, to magabata duk ƙoƙarin da suka yi ya tashi a banza. Su suka tara wancan, suka tara ƙur'ani. Wato can tarin ƙarya da gaskiya, nan tarin gaskiya da gaskiya. Kai baka wulaƙanta su ba? Dan Allah kai baka wulaƙanta su ba? Babanka yana ɗan shekara 20 ya faɗi gaskiya, da ya zama ɗan 40 kuma ƙarya da gaskiya yake faɗa.
Shekaru da Allah sun zama masu albarka. To haka fa suke wa sahabban wanda suka tara can ɗin su suka tara nan. A'a, Allah ya ce to ku gama kauce-kaucen la ya kafa wani alaina, ba ɓoye mana za ku. To ba wai Allah ba, kai ma ka riƙe Qur'ani wallahi duk inda suka ɓoye ka ce tashi tashi na ganka. Ya zo ya kafa dokar ka taso shi ka ce ba haka take ba. A zuwa ta rigima ce kare na manya, ba riga zuwa duniya ba ne yake sa a gane gaskiya, tsayawa kan littafin Allah. A faman yulqa finnari, yanzu za wanda za a ɗiba kamar itace a watsa a wuta, khairun shine mafi alkhairi amman yati aminan, ko wanda zai zo hankali kwance ranar kiyama. Dama da an tashi kiyama kaga wasu firgitattu, mutum yana neman ina gobura take, to wallahi ta ɓaci. Shi zato yake gobura za shi ran na ai. Man ba sana ne min marƙadina ya bai sani ba, ashe ba magana gobura ba ce, za ce haza yau mukum allazi kuntum tu'aduna, yau ba gobura ba ce yau. I'malu ma shi'tum, in kun ƙiji ku je ku yi abin da kuka ga dama. Wannan ba gatse ba ne, umarni ne, gatse ne. Rana ita yau na gaya ma ka ƙi yadda, yau ma na gaya ma, to tun da ka ƙi yadda je kai abin da ka ga dama. Ta akwai abin da zai biyo ba mara kyau. I'malu ma shi'tum, sai ce Allah innahu bima ta'maluna basir, Allah na nan la lura da abin da kuke, kaji adashin. Sai ce innal ladzina kafaru bi zikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Na'am. To ku ji ayan nan jama'a. Innal ladzina kafaru bi zikri, waɗanda suka kafirce wannan tunatarwar da ake ta musu tun da ka zo duniya ka zo musulmi ana tuna ma ga ƙur'ani ga ƙur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da tunawar ta zo musu, to su kwanda sanin in sun ƙaryata ba su ci banza ba. Wa innahu lakitabun azizu, ko kai faɗa ko kai makirci ko ka gaskata, ƙur'ani azizu gagarau ne, yafi ƙarfinka, shine azizu. Wannan siffar da Allah ya ce wallahu azizun Hakim, da ya zo wajen littafin zai ce to littafin ma azizu ne. Idan za ka rinjayi Allah ku ɗaura yaƙi da Allah ka ci Allah galaba, to wallahi za ka ci galaba ƙur'ani.
Duk bai iya.
Wa innahu likitabun. Yanzu abin da ɗan gidan sarkin Saudiya na aka ce yayi, ya ce hadisan na dole, ya ce dole fa a duba su, ai watsi da su fa a tsaya inda ƙur'ani ya tsaya.
Ko?
To ai irin wannan zuwan yanzu matsowar ai ba a yi ta ba.
Na musamman.
Ba fa annabin ba ne, ba fa zancen annabin ba ne. Yanzu dan Allah zancen nan na ɗazu da aka ce duk wanda ya zagi kabewa a kashe shi, annabin ya zo ya ce a zagi, ina son kabewa, duk wanda ya zage ta ku kashe shi, annabin. To da Allah wanda ya fafara wa kabewa wuka kuma fa, shi bam za a kawo a sa ya dagargaza shi koya za a yi mai kabewa? Wai wannan shi za ka tara mutane kana karantar da su addini, kuma wani har ya kama ɗansa ya kashe saboda ya zagi kabewa.
Ana kabbarawa.
Aka ce mai dalila, ce annabi Muhammadu na son kabewa ya zage ta. To iya kabewa yake so? Ba ma a je mun Qur'anin, a abincin ma iya kabewa kaɗai yake so. Ga shayi ga dabino, kuma mai shayi ya balbala mai wuta ma kuma annabi. To zo na karatu ya za gano Allah da annabi a wannan karatu saboda Allah, a ina za ka gano shi? Tafiya dai ta tafiya, tunda 'ya'yan manya ma sun fara gano zancen ashe. To banda fitina mai kyafiwa shi wannan ɗan gidan shugaban Saudiyar, abin da yake magana, duk inda kaga kisa, idan ka tara mai bindiga ka ce me yasa kake kashe mutane, zai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Baya. To Rasulullahi nan sai ya zo ya ce a ta kashe mutane, sai dai rasulu shaidan.
Ƙwarai kuwa. Ɓanna kan haka yake.
To shi yasa wani lokacin mutum in dai zai saurara din, to sacin kwakwalwarsa take, zai ce a'a. To daga nan da kajan fara a'a, to in Allah da wannan ya kusa fitowa daga cikin fursun.
Don Allah Insha Allah.
Yo addinin da ba Allah ya saka ai fursun ne Alaji.
Na gaske ma.
Wallahi wallahi fursun ne. A ce sai kun fito tsakar dare da ku da 'yan matan ku can, wani ya tara yakka a lungu, Ta da ta ce ta je tahajjud, kuma tahajjud ɗin akai. A tahajjud ɗin akai Alaji. Allah ce la yatihil baɗilu shine littafin da ka yawa.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Na'am.
تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
To duk duniya wannan tutar ba littafin da ya cire ta sai Qur'ani. Kuma wallahi in kana da shi zo ka ɗaga mun shi.
Wane shi?
Yace la yatihil baɗilu, shirme. To yanzu wanda ya cika biya kashe shi nan ba shirme ba?
Shirme ne.
Ƙarƙashin wata aya aka yi hukuncin.
Shi shirme.
La ya'tihil baɗilu, shirme bai zuwa wa Ƙur'ani min bai ne dai tun kafin ma ya zo ga annabin. To yau ba annabin wala min kalfihi, wa ke kare Ƙur'ani? Allah ne. Ya ce to duk inda za ku yi rigima da ɓatanci da wulaƙanci a kan Ƙur'ani kun riga kun makare, wani zai taso ya gane gaskiyar lamarin. Wala min kalbihi, bayan annabin ma ɓatanci baya shigowa. In dai ka ji sai dai rarage ba a ja ayar ai minti 10 ana cato. Ibn Battah ya ce, Ibn Diku shi ma ya faɗa, Ibn Ma'azi shi ma ya faɗa. To haka za a ƙare. Amma labarin cikin minti 1 ka gama isar wa duniya raunin da wanda bai imani ba zai shekara ya kasa mantawa.
Wannan haka yake.
To yanzu ba ce aka yi layatil baɗil ba? To kai ka riƙe naka kuma lalle wallahi da baɗilin a ciki.
Iya matakinsa.
Iyakacin minti, ban yi ma minti ba na gama ma labarin da kuma dole ba yadda za ka yi da shi. Min bai ne dai wala min kalbi tanzilun, saukarwa ce min hakimin. Yanzu wanda yake da hikima daidai yake da wanda ba shi da hikima. Yanzu ba rashin hikiman ne ba aka kawo umirtu an uqatila an-nasa ta yashhadu an la ilaha illallah fa idza fa'alu zalika azimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Da ka tara mutum bai ce la ilaha illallah ba, sara wuyan banza. Qala rasulullahi. Kai da ana ta saran wuyan ai. Ka ji wai duk la ikraha ta saƙon bi fa ka gama masa karatun. La ikraha bid dini duk an gama mai karatun.
Mun sha fa muni mun sha duka isa.
To kuma gashi yau masu la ilaha illallah ma a arewacin Najeriya ba a bar su ba, mu ga tsiya. Abun ya wuce ma wanda bai ce la ilaha illallah ba. Kuma duk waccan da shan ne fa.
Duk shi ne wallahi.
Ta.
Duk shi ne.
Hamidin wanda ya dace a yabawa, in baka yabawa Allah ba duk duniya ka yi iska, duk wanda ka yabawa kuma. Ma yuqalu laka. To saboda haka bala'i zai biyo baya, zagi, makirci, kazafi, ba wani abu da za su gaya maka illa ma qad qila lirrusul min qablika, sai wanda da an gaya wa annabawa kafin kai. Ba annabin da ya zo ba a yi mai wulakanci da cin mutunci ba, ba a yi annabin ba. Duk wannan ruguguwar san annabin da Allah ya kaddara ce shekara 2000 annabi zai dawo, to yana dawowa in ya ce Qur'ani ne ya ce a wannan annabin ƙarya ne, ku jira na kirkin.
Wallahi ba shi bane.
Wallahi cewa za a jira na kirkin.
Tabbas.
Cewa za in shi ne zai zo mana da mandirai wanda muka sani Muhammadin gaskiya, dan A'i ta kaɗa mandiri a gidansa.
Ka'ida ne. Na'am.
A'i ta kaɗa. Sai ce inna rabbaka lazu magafira, kai Ubangijinka mai yafiya ne. Yanzu abin da al'umma suke wa Allah da littafinsa inda bai da yafiya labarin nan zai zama haka. Kai yanzu dan Allah zaka amince mala Awal kullun da safe ai sallama da kai mutum ya zo ya kwara ma ashar uku ka ce me aka ya juya ya tafi. Gobe ma ya dawo ya kwara ma uku ya juya ya tafi, anya rana na uku ba za ka ci kwalashi ba.
An yi biyu riƙe yau bare na uku kam.
To yanzu wulakanci da suke wa littafin Allah suna zaton kai suke wa, ka ja mutum aya ce Kala Kato kake, inda ba dan Allah mai abuwa ba ne kai kana jin bala'in nan ƙarami ne.
Allah ba ƙarami ba ne.
Kai in Annabi Muhammad ke karanta Qur'anin ya ja ayar ka ce Kala Kato ne Qur'ani. To amma da yake Allah duk ya ƙyale yana ta tari, ku ta faɗa akwai ranar ɗauka adashi. Wallahi za ga gigitaccen mutum kamar ya sha giya a mumbari. Iya hujjarsa ta ƙarshe har ya tashi wa'azin in ya kira Kala Kato, to ya aje wawaye a wannan gurin yadda ka san ɗan giya, kaga yana rangaji yana zallo. Shi kenan ya gama karatu a gurin. Ku duba mutanen nan da ƙin Allah da makirci akan abin da suka yi wa Abdul Jabbar ɗin nan, ƙin Allah da makirci ba. To kai ya za su baka?
Mutum ya bayanin minti 30 kamar da shi saƙon 3. Wai hada wani istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji yadda yau manzon Allah sallallahu alaihi. Ba za mu yadda ba a nan garin ai haka. Shi kuma ɗan garin su dogo ci mutuci mazo da ake sallallahu alaihi wasallam ba za mu yarda da shi a garin nan ba, sai da abin da za yi.
Kuma shi ba ɗan garin ba ne.
Kake ɗan garin su dogo ne shi kuma. A garin nan fa aka ce kowa Allah. Dan me kuka yadda? Dogo Allah, gajere Allah, ma'isha Allah, ba a faɗa ba a garin nan? Me yasa kuka shiru kuka yadda? Ga wani kuma ya ce idan ko da annabi zai dawo ya kuskura yewa shehunsa magana sai ya tattaka shi. Me yasa ba a yi maja ba? To, a yi dai mu gani. In dai sharri shi ke sa a kai labari ba hujja ba, to a yi mu gani. Ba shi kenan ba. Shi yasa Allah ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusul min qabli inna rabbaka lazu maghfira. Kai ba ka da yafiyar wallahi. Domin da za a yi maka a raba abin da ake wa littafin Allah dubu, a ɗauka shi ɗaya a riƙa yi maka gani in za ka haƙura. Sai ce wazu iqabin alim, kuma ma'abocin ɗaukar fansa ne, fansan ma mai raɗaɗi za ku ji a jiki shine alim.
Allah.
Kuma ko ba ku fara ji ba dai kun fara ganin za ku ji ɗin.
An ma fara ji.
Ayoyinmu na ƙarshe, walau ja'alnahu.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Na'am.
أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Jama'a kun ji karatun ɗazu. Allah ya ce walau harfin taƙadiri, da a ce dogo na da kuɗi da ya barance miliyan 1. To hena baya ma shi matsiyaci ne? Ai ba hena yi fassara ba. Matsiyaci ne. To me bambancin? To me bambancin? A bambanta mu. Wanda he an ba kallon alama maula ne fa. To shine harfin taƙadiri, wani karatun amma gwari-gwari kafi ganewa ai. Walau da a ce ja'alnahu ƙur'anan arabi a ajamiyan, da mun ƙaddara ƙur'ani a matsayin ajamiyan wani yare can wanda ba larabci ba. Ka kalli karatun nan kai da kake faɗa da larabci, abin da yasa ba wai muna idan mu tozarta ka ba ne, kana cikin haɗari na bala'i da baka san haɗarin ba. Da a ce ƙur'ani da wani ajamiyan, to shi wanda ya ce ba ruwansa da larabcin, akwai yaren da yake fassara ƙur'anin? Akwai shi? A'a, akwai shi mana.
Akwai yaran da yake fasarawa.
Da shi aka saukar? Idan muka dawo walau da a ce ja'alnahu qur'anan ajamiyan, da mun mai da ƙur'ani wani yare ne can ba larabci ba, da munafukan larabawa laƙalu da cewa za su yi laula fussilat ayatu, me yasa ba a raba ayoyin kashi biyu ba? Ai sai a saukar da rabi larabci, rabi kuma da wani yaren can ma in Allah ya ga dama ya zaɓa. Sai Allah ya ce to yanzu ga ƙur'anin a ajamiyun wa arabi, yanzu da wani yaren ne wanda ba larabci ba da larabci yake, koko larabci zalla ne? Inna anzalnahu hu completely hu din, completely hu din arabiyan, in ba gane karatun ba. Anzalnahu, inna anzalna ba'arahu qur'anan Arabiya, akwai ayan ne? To complete daga bakara har nasu Arabiya ce. In ka ce ba ruwanka da Arabiya to hau ya same ka. Shine hudin aina kawo maisha aina akaluka. Wa kazalika anzalna hu hukuman, hukunci ne a larabce, sai ka ce ba ruwanka da larabcin, akwai ruwanka da hukuncin qur'ani? Wallahi matasa yara a daina cutar ku. Shi in bai ba zai tsaya haka ya lalace, bai ba ku tafi duk inda ake yi ku yi. Ba za a gane hukunci ba sai da larabci.
Dole.
Shine gaskiyar lamari. Wa kazalika anzana hukuman Arabiya, kuma idan ka ce ba ruwanka da larabcin ka zo nan muka zauna minti 5 sai na riƙe ka riƙon da ba za ka ƙwace ba, sai dai ƙasusuwan ka su karye wallahi. Mu aje larabcin ni da kai duka mu yi shirman a jawo ayi, wallahi ba za ka iya warware min ita ba. So da wannan zalunci ne da rashin adalci. Ku je ku koya, da larabci ake sanin ƙur'ani.
Shi yasa ce qul huwa, haka yake ko? Qul huwa wata gurin kuma guda biyu ne ko guda nawa aran ma? Qul huwa naba'un uku ko huɗu? Qul huwa Allah, qul huwa naba'un, qul huwa. Sai wace? To Allah ya ce qul, ka sanar da su, huwa lillazina amanu. Shi Qur'ani na waɗanda suka yadda ne. In Balarabe ya yadda fa ni'ima, idan Balarabe ya ƙi, Bahaushe ya yadda, Bahaushen ne na Allah. A zuwa ana damfarar ka da salsala, ana gaya maka jinsi salsala, he an kai muji kan sahabin Annabi ne, damfarar ka aka yi da renin hankali. Kai ɗan gidan annabin ne ma duka duka, haka Ƙur'ani ya kira ka bani Adam. Hudan, gaba ɗaya shi shirya ne, wa shifa, da warkar da matsala. Duk matsala a nan shifa'un, warkar da ita yana tare da bin Ƙur'ani.
Tabbas.
Da matsalar ku ta duk abin da ya dame ku a Najeriya, ku dawo Ƙur'ani ku gani in ba ta warke ba. Sai ya ce me? Walazina la yu'minuna. To inda matsalar take, waɗannan an yi bayanin da yadda aka yi ba sa yadda, fi azanihim waqarun, akwai kurinta a cikin kunnensu. Yanzu wani dama Allah ce wani in zaka sa shi gaba ka sauke Qur'ani, walau an ba zai yadda ba. Ka sa shi dai ka sauke Qur'ani, kana kuka kana fassara mai, Allah ya ce sai ka gama kaf, ya ce na san irin ku. To ya zaka yi da shi? Kuma kai ma ka san irin shi, sai dai fassara ce ba daɗi irin nashi da zaka yi mai. Sai ya ce wa huwa alaihim aman, suna nan tare da makanta. Ka rayu da Qur'ani kana faɗa da shi, ka wahala kan Qur'ani kana faɗa da shi. Ula'ika yunadawna min makanin ba'id, wannan za a kira su a titse su akan Qur'ani daga guri mai nisa inda ba a dawowa kuma a tafi neman tilawa ko fassara. Kuma kila ba kai ba ana ayoyin ƙarshe guda biyu.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه.
Na'am.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Mun kammala wannan sura Fussilat mai aya 46, kuma za mu kwana a nan sai abin da Allah ya a nan ba.
Sura da rabuwa.
A nan ba 46 can fa.
Da kace an gama sura sai mu kwana kawai.
Ah, ok, haka yake, mun zo kan izu ne nake so in faɗa. Ashe kan izu, abuwa da Allah, mun zo kan izu ne ashe ilaihi. Mun zo kan izu na 12 insha Allahu. To kuma an yi sanarwar karatu gobe za a maimaita insha Allahu a Rijiyar Lemo, wanda muke sa ran manyan baki guda biyu, a Sheikh Mala Ala Sallami do da a Sheikh Mala Yusuf Nadabo, in Allah da a layin Dogon Bene, in ka bi layin ba kwana sunan wani. Aya ita ce ba kwana kasan. In ta to ta zo kan malamai sai ta kai wallahi. In ta zo kan masu mulki sai ta kai. To shi ma ka miƙe ba kwana kawai za ka ga gurin daga Dogon Bene na Rijiyar Lemo insha Allah. Wai to Maisha ya ce wai ƙarfe nawa? To bari in gama karatun ya wani ya gaya maka, dan ni ina da abin yi. Sannan kuma za a ɗaura auren shi angon Malam Yahaya ƙarfe 10:30 a Gwammaja, layin Alimbukar Makoɗa, wanda Allah ya ba iko. To wannan bala'i da ake koɗa mana a Najeriya, Ubangiji Allah ka sassauta mana.
Allah ya amsa da ai.
Walaƙad na Musa kitaba, Allah ce haƙiƙa mun ba Annabi Musa littafi. Kai ko rigima ce kawai ba a baka ba wallahi, kace sai an bi ka, rigima ce kawai, rigimar da ba za ka yi nasara ba kuma. Faktulifa fi, shi ma littafin da aka ba Musa munafukai sun saba abin da Allah ya aiko cikin littafin. Walaula, in ba dan kalimatun, akwai wata magana sabaƙan min rabbika ba, shi Allah in yi magana.